Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ido a Duhu, kashi na 6. Ko da ta iso bakin department ɗinsa har malamin ya shiga, tana zuwa ya dakatar da ita a waje ya hana ta shiga. Kamar za ta yi kuka ta ciro wayarta, ta tura wa Na'ima saƙo akan ta mata attendance. Lokacin wayar na hannun Umar Faruk, dan sai da ya suka zauna da Na'ima. Yana ganin saƙon ya yi deleting, ya kuma hana Na'ima da ta yi yunƙurin yi mata attendance ɗin bayan ta tashi yi mata. Ɗan safe suka fita hall ɗin da suka yi lecture, suna tafi shi da Nu'aima suna fira suna dariya. Nu'aima na hango da sauri ta nufo wajena tana faɗin, "I'm sorry, bestie. Na san ni mai laifi ce a gunki. Wallahi Umar Faruk ne ce na shigo da wuri. Akwai maganar da yake so mi. Kin ga ko da na shigo ɗin ba mu sami yin magana ba. Amma bari na je mu gama, yanzu nan zan dawo." Ni sauri ina ƙoƙarin danne zuciyata na ce, "Karki da ba komai, ni zan wuce ma yanzu. Please, na turo miki sako ki min attendance. Kin sami min ɗin kuwa?" Nu'aima ta ciro wayarta ta shiga dubawa, da alama bata ga saƙon ba. Ta nuna min wayar tana cewa, "Kin ga wallahi bai shigo ba. Amma kin san ai ko baki turo min ba kin san dole ai zan yi miki ko? A da kenan bestie, kafin ki sauya, banda yanzu." Na faɗa ina ƙoƙarin barin wajen. Ko kaɗan bana son na faɗa wa Na'ima magana mara daɗi akan alaƙar da Umar Faruk. Dan ba mu samu zuwa tare ba kamar yadda muka saba. Na san laifin ba nata ba ne, duka setup ɗin Umar Faruk ne. Yayi ne dan ya kuntata min. Na'ima da ta riko hannuna tana cewa, "Me haka, bestie? Ya na kayanki a jike kuma kamar kina cikin bacin rai? Lafiya dai ko?" "Ba komai," na faɗa ina ƙoƙarin haɗiye takaicin da yake raina. "To ki jira ni na je yanzu nan na dawo sai mu tafi." "No, je ki kawai, ni zan hau a daidaita." Na faɗa ina cire hannunta daga riƙon da ta min. "Haba bestie, ba dai fushi kika yi ba ko?" Na'ima ta faɗa fuskar ta ɗauke da damuwa. Ganin haka ya saka na ɗan sassauta yanayin nawa haɗe da cewa, "Ba wani fushi, ba na so na takura ki, kin ga ban san lokacin da za ku gama ba. Ki bari kawai na tafi." "Ni gaskiya a bestie, dan Allah ki jira ni, ba komawa zan yi ba, in dai ba fushi kika yi ba." Ba na so ta ɗauki wani abu a ranta, kawai sai na ce ta tafi, zan jira ta ɗin. Amma kada ta jima, ta ga an kusa kiran sallan magariba. Da sauri ta bi wajen, na bi ta da kallo cike da tausayinta. Na rasa me ta gani a jikin Umar Faruk da har take son sa haka. Don ko maza za su kare bana jin ni zan iya masa koda kallon mutunci ne. Balle kuma na wata alaka, alakan ma wai ta soyayya. Sai da ne minti 15 a tsaye ina jiran dawowar Na'ima. Jin shiru ga shi har magariba ta kawo jiki ya saka na ɗauki waya na kira ta. Ringing dai ta yi bata ɗaga ba. Har sai da raina ya so mu ɓaci sannan na ji can ta ɗaga. "Haba Na'ima, idan baki tashi tafiya ba sai na wuce abina. Magariba ke neman yi fa, amma a ce har yanzu muna cikin school ba mu koma gida ba." Na faɗa raina a ɗan ɓaci ina kashe wayata ba tare na jira me za ta ce ba. Can sai ga ta tare da Umar Faruk na hango su tafi. Hararta ne lokacin da suka ƙaraso ba tare na damu da Umar Faruk da ke wajen ba. Na ce, "Allah da kin ƙara minti 1 sai dai ki isko na yi tafiya ta." Na'ima ta dariya tana bani haƙuri. Sannan ta zarki ɗin motar ta buɗe ta shiga, ta zauna. Ni ma na zagaya na buɗe ɗaya gefen na shiga na zauna. "Good night, Aima." Na ji Umar Faruk ya leƙo ta jikin glass ɗin gefen ya faɗa yana barin wajen. Na taɓe baki ina kau da kaina gefe. Hatta ta yadda motar muka fara tafiya, wata ƙara motar ta fara yi da yasa Na'ima ta tsaya tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru ne?" Na faɗa ina kallon ta. Sai da ta riƙe sitiyarin motar sannan ta ce, "Wallahi tayar motar mu ce ta yi faci janan. Gashi ba masu ƙara iska a nan kusa. Ya za mu yi kenan?" Ban kai gaba ta amsa ba, tana rufe baki Umar Faruk yana kawowa sai tun da muke cikin tashin motar. Sai yawa ya haɗa da cewa, "Ai ma lafiya?" Ta amsa masa tana cewa, "Tayar motar nan ta gaba ta yi faci." Umar Faruk ya kalli ƙasan motar, ɓangaren da ya sa Felicia ta sace masa tayar Nu'aima. Ya saki murmushi sannan ya ɗago kai yana cewa, "Tun ya za a yi, friendly? Zan rage muku hanya ne ko kuma na ja ku a cikin motar?" Nu'aima ta yi dariya haɗa da cewa, "Wani ka jama a ciki, friendly? Bari kawai mu zo kai dropping ɗin mu gida. In ya so zan turo direban Abba ya ɗauki motar. Ya dai dropping nake gida ke kaɗai." Na faɗa ina buɗe gefen da nake na fita. Cikin ɗan ɗaga murya na ji Umar Faruk ya ce, "In gwada mashin ki bata Aima. Dama ni ma ban yi niyyar ɗaukar ta a motata ba." Ban san me Nu'aima ta ce masa ba, dan da na gaba abina. Ina fitowa bakin gate na tsaya ina jiran abin hawa. Duk da na san zai ɗan yi wahala na samu saboda maraice yayi sosai. Ina tsaye suka fito. Umar Faruk ya yi fakin yana sauke glass ɗin gefen Nu'aima. Na ɗauke kaina gefe, duk da ina jin Nu'aima na yi min magiyar na shigo mu tafi, amma na yi banza da ita. Saboda da na shiga motar gara na tafi gida a ƙafa. Ina kallo ita da mota suka yi tafiyar su yana faman yi min dariya. Na ji wasu hawaye masu zafi sun cika min ido. Dan na ji a jikina shine ya saka aka sace tayar motar Nu'aima dan kawai ya kuntata min.
Saurin haɗiye hawaye na nai don bana so na zubar da su a banza ga wanda bai san mutuncin kansa ba balle na wani. Ganin ba zan samu abin hawa ba ya saka na fara takawa a ƙafa zuwa gida. Haka kuwa aka yi, tamkar haɗin baki ban samu abin hawa ba har na iso gida a gajiye. Sosai nake jin kaina tamkar ba ni ba saboda tsananin wahala. Na samu da kyar na fara yin sallah, sannan na yi wanka na kwanta. Ina ganin kiran Nu'aima amma na kasa ɗagawa har ya tsinke. Sake shigowa wani kiran yayi. Amma saboda baccin ya yi min yawa, ina kallo na kasa ɗagawa har baccin ya yi awon gaba da ni. Ba ni na farka ba sai zuwa ƙarfe 10 na dare, na wuce kicin na ɗebo abinci. Mama na zaune a falo ta yi min sannu da zuwa. Dan tunda na shigo za ta fara yi min faɗa, na faɗa mata ban samu abin hawa ba, yau a ƙasa na dawo gida. Murmushi ne kawai na soma cin abinci na, ina kallon wata drama da mama ke yawan kallo da ake yi a Zee World. Ina cin abincin ya Jamilu ya shigo, da alama shi ma a gajiye yake, yadda na ga ya faɗa kan kujera. Gaida mama yi, na gaishe sa nima, sannan ya ce, "Mama, yau na sha wahala sosai, amma alhamdulillah an samu abin da ake buƙata. Zuwa wani sati ina sa ran buɗe shago na insha Allah." Mama ta amsa mishi da cewa, "Kai, masha Allah, nasarun minallah, Allah ya sanya maka albarka a ciki, kuma ya sa a buɗe cikin nasara da alkhairi. Yau kam anko kuka kai da ƙanwarka." Sai da ya kalle ni sannan ya ce wa mama, "Anko kuma? Anko muka yi, ni me kenan mama?" "Na wahala da kace ka sha mana. Ita ma yau tun daga school ɗinsa ta dawo gida a ƙafa. Wai ta rasa abin hawa. Ka ganta nan sai kusan ƙarfe 8 ta dawo gidan nan." Subhanallahi. Me saka kika ki kira na? Ai da duk abin da nake yi na aje na zo na ɗauko ki. Halan ina ita kawai taki ne ko bata shiga ba ne yau? Ina tsaya ruwa a kwaf zan sha na ce, tayar motar ta ce ta yi faci. Okay. Tare ka dawo a ƙasan kenan. Next time idan hakan ta sake faruwa ki kira ni sai na je na ɗauko ku. Shiru ne na bazancin a yanda ya fahimce sa. Dan idan ya san gaskiya ba ƙaramin faɗa zan sha ba. Ya kuma datse taron tamu kamar yadda ya so yi tun farko. Mama ta yi tsammanin zai fara shiga ya watsu ruwa ne sannan ya ci abinci. Amma sai ta ji ya ce na fara kawo masa abinci ya ci. Idan ya gama sai ya yi wankan ya kwanta ya huta gaba ɗaya. Na je na haɗo masa abincin na kawo masa, sannan na koma inda nake zaune ɗazu na zauna. Ina cin abinci muna fira har ya kammala, na kwashe kayan na kai kicin na wanki. Daga can ɗaki na na wuce, na kwaso littattafai na na soma bita abin da aka yi mana. Kiran Nu'aima ne ya shigo a wayata, da sai a lokacin na bi ta kanta. Tambaya ta tai, ya na iso gida? Na amsa mata da lafiya ƙalau. Muka ɗan yi magana a tsaitsaye sannan na kashe wayar. Tare messages ɗin ya Nu'aim na gani da miss call ba adadi. Duk yana tambaya ta ne akan ya nake, ina lafiya? "I'm fine," na rubuta na tura masa a taƙaice, sannan na kashe wayar. Don har ga Allah yau bana jin yin hirar. Karatu nake so na yi sosai kafin na sake komawa na kwanta. Ba ni na kwanta ba sai zuwa kusan ƙarfe 1 na dare, bayan na kammala karatun na shiga toilet na yi alwalar bacci sannan na kwanta. Sosai hankalin Nu'aim ya tashi, ganin irin reply ɗin da Janam ta maido masa da shi. Take zuciyarsa ta fara yi masa ‘yan sake-sake, tana hakaito masa wasu abubuwa. Gashi ya yi ta kiranta lambar ta a kashe. Kamar zai yi kuka ya juya akalar kiran nasa ga Nu'aima. Tana ɗagawa ko gaisawa ba su yi ba. Ya ce, "Aima, lafiya? Me ke faruwa da Janam ne? Ban gane ba ya Aim. Wani abin ne aka ce ya faru da ita? Oh my God. Stop this, ki faɗa min gaskiya, lafiya take? Saboda na ki kira wayar ta bata ɗaga ba. Na tura mata saƙonni masu yawa, sai dai ta maido min da amsar da ba ita ne tsammani daga wajenta ba. Daga ƙarshe ma ko da na sake trying number ɗinta is switch off. What's going on?" Calm down ya Nu'aim. Janam tana lafiya. Amma wai har yaushe kuka irin wannan shakuwar da gaba ɗaya duka baka ruɗe haka? Aima, me ke damin ki ne? Ina tambaye kina tambaya ta. Kai haƙuri ya Aim. Mun haɗu da ita a school fa, lafiya kalau take. Yanzu haka ba mu daɗe da gama yin waya da ita ba. Ina gari akwai sabgar da take yi ko kuma wani abin daban. Amma dai na tabbata lafiya take. Nu'aim ya soke wata ƙaƙƙarfa ajiyar zuciya haɗe da cewa, "Alhamdulillah. Shikenan Aima, sai da safe." "Okay ya Aim, take care, bye." Ta faɗa tana kashe kiran cike da mamaki. Duk da ta jima da sanin soyayyar da ke tsakaninsu, amma ba ta yi tsammanin shakuwar da ke tsakaninsu ta yi ƙarfin da zai iya shiga cikin irin wannan damuwar ba, don bai ji daga gare ta ba. Murmushi ta saki tana hango tsananin dacewar da yayin nata da ƙawarta ta suka yi. Kamar yadda take ganin ita ma ta dace da Umar Faruk ɗinta. Washe gari bayan kammala lecture ɗinmu, muka nufi wajen cin abinci. Tun akan hanya Nu'aima ke waya har muka iso wajen. Wai da nake da tabbacin da Umar Faruk ne take yi, wanda hakan ya saka nake jin tamkar ne mata shegen duka. Da kyar na samu ta gama wayar tana faɗin, "Okay, sai ka shigo." Sannan ta katse kira. Girgiza kai kawai ne ba tare da na ce mata uffan ba. Kafin na kira a kawo mana abinci. Indomie da soyayyen kwai muka yi oda, sai kuma lemu mai sanyi da ruwa.
Bayan an kawo mana abincin muna fara ci, sai ga Umar Faruk ya shigo. Tunda na gan shi na ɗaure fuska ina sake haɗe rai tamkar ban taɓa dariya ba. Sai ɗin da ke tsakiyar mu ya ja ya zauna yana kallon Nu'aima yake faɗin, "Wai Ami, me matsalar ki ne? Ina matsayin abokinki ba za ki iya nema na ba mu je mu ci abinci mai kyau da ma'ana ba? Sai kin zo kin ci irin wannan jagwalgwalan da zai iya ɓata miki ciki? Wanda ba ƙauyen ke baki shawarar yin hakan? Please, dan Allah tashi mu je na kai ki restaurant inda zaki ci tsaftataccen abinci mai kyau da lafiya. Kin gani ma yunwa nake ji. Ga su Felicia can a waje, tare muke suna jira, sai mu tafi gaba ɗaya." Ina jin yadda Nu'aima ta haɗe rai jinya ambaci mutanen nashi. Ni kamar zan yi dariya. Amma ni saurin rufe baki na ina tari. Cike da kishi Nu'aima ta ce, "Ni ba zan je tare da su ba, kawai ku je." "Dalili? Ko kin manta tare kika gamma da su?" Umar Faruk ya faɗa yana haɗe rai. Nu'aima na kumbura fuska ita ma ta ce, "Amma ai na san matsayina da nasu ba ɗaya ba. Ta ya za a ce za mu fita tare da su? Kawai ka sallame su sai mu tafi tare da Jana." Wani kalar kallo Umar Faruk ya yi mata tare da kallo na. Ya ce, "Ni na faɗa miki cewa kina da wani matsayi ne da ya zarce nasu a gona? Kawai ki tashi mu je in za ki je. Amma ni ba zan ɗauki masu shigan munafukai a motata ba. Kuma ke ma kin san da haka." Ya ƙare zancen yana miƙewa tare da kafe ta da idanuwa. A mamaki na sai na gano Aima ta miƙe. So ya riga da ya yi mata illa da bata isa ta yi masa musu ba. Kallo na ta yi ta ce, "Bestie, bari mu je mu dawo." Na kaɗa kaina ta cikin niƙab ina cewa, "A sauka lafiya, bestie." Ba tare na kalli inda suke ba. Ni dai buri na yabi wajen da samu na ci abinci na hankali kwanci. Inda sabuwa 'yan kwanakin nan na fara sabawa da irin wulakancin da yake yi min. Har sun juya sun tafi sai Umar Faruk ya tsaya. Juyawa yayi sai kawai ganin shi ne a kaina. Ya ɗauki plate ɗin abincin da Nu'aima ta tashi ta bari. Ya kifa abincin a cikin nawa yana faɗin, "Na san ba lalle ne ki ƙoshi da naki ba. To ga wannan ki ƙara da shi, tunda babu a gidan tsoho." Ina gama faɗin hakan ya juya. Har yayi step ɗaya sai kuma ya sake dawowa yana cewa, "Oh, na manta. Ya kamata fa na rage miki aiki, 'yan mata." Yana gama faɗin hakan ya ɗauki gorar lemukan da ke gabana. Ya buɗe ya tattale su duka a cikin abincin. Yana ƙare min kallo. Na daɗe hannayena akan ƙirjina ina jingina bayana a jikin kujera. Ina kallon sa har ya gama tattale lemukan duka a cikin indomin da ke gabana. Gorar ruwa ya sake ɗauka ba tare na ankara ba. Kawai na je na tattala min ita a jiki. Cikin ɓacin rai na miƙe da niyyar zan zabga masa mari kamar wancan ranar. Sai kawai na ji kamar an riƙe min hannu. Murmushi ya saki haɗe da cewa, "Me yana ki ‘yan mata? Wallahi kika yi kuskuren sake ɗora hannunki akan fuskata, sai na yi miki wulaƙancin da baki taɓa tsammani ba a rayuwarki. Zaman makarantar nan ma sai ya yi miki wahala, baki dajiya kawai. Ai da ki mare ni ki gani. Kowace ranar da kika ga na ƙyale ki, akwai tanadin abubuwa da dama da na yi miki. Da sai kin yi nadama abin da kika yi min a rayuwarki. Wannan ma kaɗan daga ciki kika gani." Yana ƙare magana yayi gaba, yana cewa Na'ima su tafi. Sai dai ta kasa motsawa tana kallon irin wulakancin da ya wa Jana. Juyawa ya ransa ɓaci jin bata biyo shi ba, ya ce, "Mu je mana, Aima." "Kawai ka je, ni ba zan tafi ba." Ya ɗan zaro idanuwansa yana yanke fuska yake cewa, "Saboda me?" Na'ima ta ce, "Haba Umar Faruk, Janan fa ƙawata ce. Ko me taimaka ai ta cancanci kai mata kara ka ɗaga mata kafa. Ka daina mata waɗannan abubuwan ko dan ni." Wani kallo yau Na'ima yana haɗe gida sama da ta ƙasa yake cewa, "Na yi mata kara? Wace karar? Ita ta yi min bayan kina kallo ta ɗaga hannu ta mare ni a gaban mutane? Tukunna ma da yake cewa ko dan kina ɗaga mata kafa. To a matsayin kina wa a wajena zan yi hakan? Ko kin manta you are just a friend, not my sister, cousin ko wani daga cikin family na. To akan me zan ƙyale ta? Haka zaka ce, Umar Faruk?" Na'ima ta faɗa idanuwanta cike da hawaye. Umar Faruk ya amsa mata da, "Eh, haka na faɗa. Ke daban ita daban, ba ɗaya kuke a wajena ba, balle ki tunanin za ta ci albarkacinki. Don haka idan zaki zo mu tafi ki zo, idan kuma kin fasa zuwa, fine." Yana gama faɗin hakan ya fice ya ja motarsa da sibili da ke ciki, suna jiransa suka bar wajen. Na'ima ko da kallo ta bisa sai da ta ƙurewa ganinta, tana jin babu daɗi a ranta akan abin da ya wa ƙawar tata. Sai dai duk da haka bata ji tana jin haushinsa a ranta ba, sai ma wani irin kishinsa da ta ji ya taso mata na tafiyar da ya tare da Sibili. A hankali ta sauƙi ajiyar zuciya sannan ta juyo ta maido kallon ta wurin da Janam take. Mamaki ne ya kashe ta ganin bata wurin. Kafin ta tako wajenta tana kiran sunanta. "Janam, Janam, Janam, ina ke ne?" Ta ƙare zancen tana leƙa wani common room da ke cikin wajen. Sai dai nan ɗin ma bata ganta ba. Wajen masu kula da serving ɗin mutane ta nufi wajen wani saurayi tana cewa, "Bawan Allah, dan Allah ina wacce ke tsaye a wajen can ta yi?" Ta nuna musu inda suke zaune ɗazu. Ya ce, "Ai tun ɗazu ta bi ta wannan ƙofar ta fice."
Ya nuna mata ɗaya ƙofar da mafi akasari masu aikin wajen suka fi amfani da ita, don dama ƙofa biyu ne a wajen. Da sauri Na'ima ta fice tana fito wayarta a jaka. Ta shiga gwada kiran Na'ima. Ringing ta har ta tsinke bata ɗaga ba. Na'ima ta ci gaba da tafiya tana sake kiranta a karo na biyu. Nan ma ɗin wayar ta tsinke, Janan bata ɗaga ba. Da sauri ta nufi department ɗinsu ko za ta same ta a can. Cikin ikon Allah tana kawowa za ta shiga ajin. Sai ga Janam ta fito ɗauke da jakarta da ta ɗauko. Saurin riƙo hannunta Na'ima ta yi tana dawowa ta gabanta. Na rintsa idanuwa na jin sauka hannuwanta a jikina saboda na san haƙuri ne za ta bani. Sai dai duk da sanin da nake da shi cewa ba ita ta yi min laifi ba. Idan na ce ban ji haushinta ba ita ma a wannan lokacin na yi ƙarya. Sauka muryarta a cikin kunnuwana da na ji bayan ta dawo gabana ya sa na buɗe idona ina juyar da kaina gefe. Please Janam, ina za ki je? Dan Allah ki yi haƙuri da abin da Umar Faruk ya yi miki. Wallahi ni ma abin bai yi min daɗi ba. Ta faɗa cikin karyewar murya, don har rawa murya da take yi. Na sauke ajiyar zuciya sannan na sa ɗayan hannuna na cire hannunta da ke riƙe da nawa ba tare da na tanka mata ba. Na raba ta gefenta na wuce. Ya salam, dan Allah bestie, kada ki hukunta ni akan laifin da ba nawa ba. Na ji zai iya yiwuwa ta wani ɓangaren ina da laifi, amma in kin lura shi ma za ki yi min uzuri akai. Ban tsaya sauraron ta ba, kawai na wuce abina. Dama kwana 2 na daina jiranta idan zan zo school ko kuma idan aka tashi. Saboda matsalar da ta faru ranar ba na so ta ci gaba da faruwa. Mutunci da kima tana zubewa a banza. Nakan hau abin hawa ne tafiya ta idan aka tashi, ko kuma ya Jamilu ya kawo ni tun da sassafe idan zai fita wajen aiki. Ranakun da kuma ban da lectures da safe, sai zuwa ƙarfe 10 ko 12 nakan hau a daidaita ne ya kawo ni. Haka ma idan aka tashi. Na'ima ko ta yi ban haƙuri har ta gaji, dole ta zuba min ido. Saboda na nuna mata hakan nake da ra'ayi yanzu don tsira da mutunci na. Kai tsaye wajen gate na nufa, don gaba ɗaya a jike nake, ba zan iya ci gaba da zama a school ɗin a haka ba. Duk da ina da wata lecture ɗin a gaba. Tsanarsa ce mai tsananin ƙarfi ta sake shiga zuciyata. Lokacin da na tuna da hakan, hawaye na saukan min a fuska. Da sauri na sa hannu na goge, ina tare mai adaidaita. Bayan ya tsaya na shiga, ya ja ya bar wajen. Ina sanar da shi inda zai ajiye ni. Umar Faruk ko jiya hayo bai cire haushin Janan ba a ransa. Tunda ta iya daga hannu karo na biyu ta ce za ta mare sa. Kina hakan na nufin da abubuwan da ya mata sun tafi a banza. Tunda ba saka mata jin tsoronsa ba. Zaune yake tare da 'yan matan, kowa an kawo masa abin da zai ci. Tuna hakan ya saka ya ture abincin gabansa, yana cike da ɓacin rai. Ya miƙe ya fice, ya ja mota sai ya bar wajen a guje. Kallon kallo suka shiga yi wa juna. Cikin gwarancin Hausar da bata gama zaunawa a bakin Felicia ba ta ce, "Na sani yaron can. Tunda yaron can ya haɗu da shi ya canja mana gaba ɗaya." Bili ta saki tsaki haɗe da binkewa ta bi bayansa. Sai dai tana fita daga har ya ja motar sa ya babban. Dawowa dai tana kallon su ɗaya bayan ɗaya kafin ta saka dariya tana taɓi baki ta ce, "To ‘yan wahala, ai sai a fito da kuɗi a biya don Umar Faruk ya yi tafiyarsa. Duk wata shegiya mai shigewa gaban mota tana yi mana kuri da iyayi. Yau sai a je a hau mashin a koma gida inda aka fito." Ɗaya daga cikin su ce ta yi tsaki kafin ta ce, "Ai ke ma 'yar wahala ce, ba mu kaɗai ba ne 'yan wahala." Bili ta sake kwashewa da dariya da ta kalli fuskar Felicia. Ta san da kyar in tana da kuɗi a jikinta da za ta iya biyan kuɗin abincin har su mai da ita school. A ranta ta ce, "Shegiya, yau za mu yi maganin ki." Dama dukan haushinta suke ji, ganin ta fi zama very close da Umar Faruk. Ko abu zai ba su kusan ita yake kira ya ba, ya ce saraba. Dawowa Bili ta ciki ta zauna tana karasa cin abincinta hankali kwance. Kafin ta shiga raɗa musu magana cikin kunnuwa ɗaya bayan ɗaya, amma ban da Felicia. Gaba ɗaya suka sa dariya suna tafewa, alamun sun gamsu da maganar da Billy ta faɗa musu. "What?" Felicia ta faɗa tana bin su da kallo. Da sauri Billy na ɗaukar lemon da ke gabanta, ta miƙe tana cewa, "Nothing. Ki dai ki ci gaba da cin abincin ki, mu za mu wuce." Felicia ta ce, "Ha, ku jira ni mana." Wata cikinsu ta sake cewa, "A'a, mu ai mun gama, so idan kin gama sai ki biyo mu a baya, don ba za mu iya jiran ki ba. Kin san muna da lecture." "Okay, wa zai biya kuɗin kenan?" Felicia ta faɗa tana kallon su. Billy ta zaro idanuwa tana cewa, "Oh, wa zai biya kuwa? Mu za mu je mu biya namu, ke ma idan kin gama ki je ki biya naki." Felicia ta kalli biyu daga cikin su, su ma Kiristan ne. Ta ce, "Abi ku jira ni mana kun ji." Suka yi mata wani kallo suka yi gaba abin su ba tare sun tanka mata ba. Yalis dai ta ci gaba da cin abincin ta hankalinta kwance, don tana da 'yan canji a jikinta da ta san za su iya biyan kuɗin abincin. Sai dai fa idan ta ba su bata da na abin hawa da za ta hau ta koma school. Tana kallon suka tafi wajen payment sannan suka wuce. Felicia bata san me suka kulla mata ba. Ashe ko da suka je cewa suka yi tare suke da ita. Ita ce za ta biya kuɗin duka, su za su jira ta a wajen. Su kuma ganin duka tare suka shigo ya saka suka amince da zancen su. Ganin ba yau suka saba zuwa wajen ba.
Felicia na gama cin abincin ta je wajen biya. Aka miƙa mata bill gaba ɗaya kusan 15,000. Dan dukansu abincin 3,000 kowannen su ya ci. Zaro idanuwa ta yi ganin adadin kuɗin da suka bata, tana cewa ita nata kaɗai za ta biya. Su ma bata da complete, 1,700 kaɗai take da su. Ta ciro kuɗin da cikin aljihun wandonta tana miƙa musu, tare da ba su haƙuri. Tana faɗa musu cewa ba ita za ta biya kuɗin ba, kowa shi zai biya nasa. Nan farki ma ta kaure a tsakaninsu da ita. Aka riƙe ta aka ce lalle babu inda za ta je sai ta biya kuɗin, ko su riƙe wayarta da suka karɓe. Magiya ta shiga yi musu, amma suka ƙi saurarar ta. Wasu wasan rigima ta kaure tsakaninsu. Ita tana faɗin su bata wayarta, su kuma suna cewa ta biya su kuɗin mutane, sannan su bata waya. Duk wani turancin Felicia da Bagwari ya hausarta sai da suka ƙare wajen ba su haƙuri, amma suka hana ta wayarta. Ta samu waje a gefe ta tsaya tana tunanin ya za ta yi. Gashi ta ce su bata wayarta ko Umar Faruk ɗin da kira ta sanar da shi halin da ake ciki, amma sun ƙi saboda suna tunanin za ta iya guduwa. Ai kuwa haka aka yi, bayan kusan awa 1 Felicia na tsaye ta ga sun ajiye waya a gefe. Ta yi saurin kai hannu kafin sa ankara ta wafce wayarta. Ta ruga da gudu. Ihun ɓarawo suka shiga yi mata, tana kaiwa waje ta samu samari suka tare ta. Ba su tsaya saurara komai ba suka rufe ta da duka. Nan take aka sauya mata kamanni. Kafin ka ce mai an kira 'yan sanda suka ɗauki Felicia suka wuce police station da ita. Fuskar ta yi suntul saboda dukan da ta sha. Ga bakinta ya fashe da gefen ido sai jini ke faman zuba. Report 'yan sanda suka fara ɗauka, ta yi musu bayanin komai. Jin ko ɗan gidan waye shi wanda ya kai su wajen, ya saka ba su ɗaga case ɗin ba. Sai dai suka kira namban mahaifinsa suka sanar da shi halin da ake ciki. Duk inda ransa yake yayi mummunan ɓaci. Dama yana sashen kishiyar Momi uwar gidansa. Ya miƙe ya nufi sashen Momi, ya shiga gidan a hasale, yana kwala wa Umar Faruk kira. Da Momi ya fara cin karo cikin ɓacin rai ya ce, "Ina wannan shashashen yaron naki yake?" "Yana ɗakinsa. Ina ga bai da lafiya don tun bayan azahar da ya dawo makaranta ya shige ya kulle kansa, bai sake fitowa ba." "Amma lafiya irin wannan kira haka, Daddy?" Daddy bai tsaya ta kanta ba, ya sa hannu ya janye ta daga gabansa, ya nufi ɗakin nan Umar Faruk. Yana tura ƙofar ya ji ta a rufe, ya shiga buga ta da ƙarfi yana faɗin, "Kana ina ne? Za ka buɗe ƙofar nan ne ko sai na buɗe ta da kaina na same ka a ciki na tattaka ka?" Inda yake dukan ƙofar da ƙarfi ya sa Umar Faruk da ke bacci ya tashi da sauri, ya sako daga kan makekin gadon nasa, ya fito daga bedroom ɗinsa, ya nufi ƙofar falon yana marza idanuwa, ya buɗe. Yana buɗe ƙofar Daddy ya ɗauke sa da maran da bai san lokacin da ya ja da baya ba. Hakan ya ba Daddy damar shiga cikin ɗakin nasa, ya fara yi masa faɗa yana cewa, "Tir da kai Umar Faruk, ban taɓa tsammanin cewa shashancin ka har ya kai haka ba. Ni za ka je ka riƙa zubar da mutunci a gari? Yar gidan waye ka je ka ɗauka ka kai ta wajen cin abinci, ka baro ta ba tare da ka biya kuɗin ba? Aka kama ta aka ci zarafinta saboda kai." Umar Faruk ya yi shiru ya kasa cewa komai. Rabinsa da mahaifinsa ya sa hannu ya dake sa har ya manta, dan ba zai ma iya tunawa ba, tun daga kan ƙuruciya har zuwa girmansa. Iyakacinsa da mahaifinsa ya yi masa faɗa. Amma sai gashi ya ɗauki hannu ya mare sa ba tare da sanin laifinsa ba, har sai da ya furta. Gaba ɗaya ya manta da zancen baro su Felicia da ya a gidan cin abinci, saboda takaicin Janam da yake ji. Ya manta kwata-kwata da ba zai bar wajen ba sai ya biya kuɗin, ko kuma daga baya ya tura ma Felicia ta biya. Tabbas wannan ba mahaifinsa kaɗai ba, har shi an ci masa mutunci. Amma kuma me hana su su saka kuɗinsa su biya, tunda sun san ya fi ƙarfin ko nawa ne, kuma zai iya ba su linkinsa daga baya? Amma shi ne suka zaɓi su totar tashi da su biya kuɗin? To idan haka ne, me ya amfanin sa a wajensa? Ya tambayi kansa. Kafin ya ji Daddy ya sake jefo masa wata tambaya a tsawace. "Wace yarinya ce na ce?" "Ban san ko wace ce ba a cikinsu." "Very good. Wato yawan 'yan matan shashancin naka ma kai har ba za ka iya tuna ko wace ce ba daga cikinsu. Shikenan, na gode Umar da irin sakayya da kake min a matsayina na mahaifinka, da ka san matsayina a cikin wannan garin." Yana gama faɗin hakan ya juya zai fice. Umar Faruk ya yi saurin bin bayansa yana faɗin, "Daddy, ba haka ba ne, please." Cikin wani irin ɓacin rai Daddy ya juyo yana ɗaga masa hannu, tare da nuna sa da ɗan yatsa yana cewa, "Mintuna 30 na baka, kai gaggawa zuwa ka fito da yarinyar mutane. Idan ba haka ba za ka ga abin da zan yi maka." Yana gama faɗa haka ya juya ya bar wajen cikin ƙunar rai. Da sauri Momi da ke tsaye a wajen ta janye ta wuce, sannan ta shigo cikin ɗakin tana kallon Umar Faruk ya kasa motsawa daga inda yake tsaye. Hannunsa ta riƙo ta zaunar da shi a bisa kujera tana cewa, "Ya aka yi haka Umar Faruk? Baka da kuɗi ne da zaka kai su wajen cin abinci ka kasa biya?" Bai iya cewa komai ba saboda ransa ya yi ƙololuwar ɓaci. Dama ta san ba zai yi magana ba tunda ta san halin abinta, don haka ta ci gaba da cewa, "Kuma dai me baka kyauta ba. Akwai ɓacin rai a cikin wannan abin da ka aikata da kuma nuna gazawarka. Ka tashi ka je ka yi abin da mahaifinka ya ce." Umar ya miƙe ba tare da ya ce komai ba, ya shige bedroom, ya ɗauko ya sadaki ɗin motarsa ya fice. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana.
Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 7. Kada ku manta, muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like da comment a kashi 5 ɗin farko da na ƙarshe don ba ta damar lashe wannan gasa. Na ku har kullum, Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.